Ƙungiyoyin yaƙi da cin hanci da rashawa 51 a Najeriya sun nemi hukumar yaƙi da rashawa da cin hanci ta Najeriya EFCC da ta binciki tsohon gwamnan Kano kuma shugaban jam'iyyar APC ta Najeriya, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ƙungiyoyin dai sun miƙa da takardar mai ɗauke da kwanan watan 4 ga watan Nuwamban shekara ta 2024, inda aka ba wa hukumar ta EFCC a ranar 7 ga watan Nuwamban shekara ta 2024 ɗin. Dr. Abdullahi Umar Ganduje dai tsohon gwamnan jihar Kano kuma shugaban jam'iyyar APC ta tarayyar Najeriya, ana tuhumarsa ne da laifuffuka cin hanci da rashawa daban-daban. Idan ba a manta ba ma dai, tun lokacin da yana kan karagar mulki ta jihar Kano an tuhumce shi da cin hanci da rashawa a jihar Kano ɗin, inda wannan ya yi ta bibiyarsa, inda har a wannan lokaci ma al'umma na ci gaba da matsin lamba ga hukumar ta EFCC da ta binciki tsohon gwamnan na jihar Kano kuma shugaban jam'iyyar APC a tarayyar Najeriya. Al'umma da dama na yi wa Gandujen kallon wanda ya aikata cin hanci da rashawa, sai dai abin da zai tabbatar mana da wannan shine maganar kotu. Mai kallo da sauraro, kai ya kake gani a ra'ayinka? Ya kamata EFCC ɗin ta tuhumi tsohon gwamnan kuma shugaban jam'iyyar APC a Najeriya? Faɗa mana ra'ayinka a comment. Mun gode daga Africana Media.